Rikicin da ya ɓarke tsakanin Dogo Gide da Kacalla Alti a Tsafe ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu tare da sace wasu guda shidda. Rahotanni sun ce maharan sun tilastawa mazauna ƙauyuka aiki a gonar Dogo Gide, inda Kacalla Alti ya kai farmaki har ya yi garkuwa da wasu. Daga baya jami'an tsaro sun ceto wani ɗaya da ya jikkata tare da samun gawarwaki guda biyu. Wannan harin ya sake tabbatar da rashin tsaro a arewa maso yamma wanda ke ci gaba da tayar da hankulan al'umma. Sannan majiyoyi sun bayyana cewa harin da ya faru ranar 9 ga watan Agustan wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu tare da sace wasu guda shidda. An ce hakan ya soma asali ne daga rikici tsakanin manyan 'yan bindigar Dogo Gide da Kacalla Alti. Hakan ya faru ne lokacin da aka tilasta wa mazauna Keta Kwaren Gabuwa da Bawa Ganga yin aiki a gonar Dogo Gide. Yayin da mutane ke yin aiki a gonar da ke wajen Keta, wani jagoran 'yan bindiga Kacalla Alti ya kai hari mai ramuwar gayya inda ya sace mutane shida nan take. Da yamma da misalin ƙarfe 5:20, jami'an tsaro suka gano gawarwaki biyu tare da ceto wani mutum da ya samu raunuka sakamakon harbin bindiga. A cikin abin mamakin, an saki mutanen da aka sace da misalin ƙarfe 8:30 na dare, mai yiwuwa ne saboda tattaunawa ko yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin. Sannan an kai gawarwakin da wanda ya jikkata zuwa asibitin gwamnatin na Tsafe domin yin gwaji da kuma samun kulawar lafiya daga likitoci. A halin yanzu jami'an tsaro tare da 'yan sa-kai sun ƙara yawan sintiri a yankin domin daƙile sake faruwar irin wannan hari. Dogo Gide na daga cikin manyan masu ta'addanci da ke da ikon manyan hanyoyin aikata laifi a Zamfara, Katsina, Neja da wasu sassan jihar. Sannan an alakanta shi da garkuwa da mutane, kisan gillar mutane da dama, da kuma kai hare-haren kan jami'an tsaro wuraren aiki a jihohin arewa maso yamma. Sannan kun ji cewa tawagar 'yan bindiga biyu masu hamayya da juna sun kaure da faɗa tsakaninsu kan yunƙurin ƙwace ikon wani yankin a Zamfara.